Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel mai albarka. In Allah ya yarda, a yau na kawo muku wani coins mai matukar amfani wanda ya kamata a yanzu yanzu ma zaran ka kalli wannan bidiyon, a yanzu yanzu ya kamata ka je ka sayi wannan coins din. Kuma wannan coins din zamu siye shi ne a cikin Trust Wallet, a cikin PancakeSwap. Wannan coins mai matukar amfani wanda a yanzu ya kamata ka je ka saye shi. Wanda wannan coins din, in Allah ya fara list din shi a cikin wata exchange mai suna Whitebit ranar Monday ne, in Allah ya za a fara sa wannan coins a kasuwa. Daga nan kuma zai tafi wata exchange mai suna Bitmax. Daga nan kuma in Allah ya da wannan coins din har Binance zai shiga. Daga Binance kuma su ma kansu za su yi exchange din su, wanda su ma za a dinga yin transaction na wannan coins a cikin wannan coins din. Gaskiya yana da matukar muhimmanci. A yanzu da zaran ka kalla wannan bidiyon, ya kamata ka je ka siye shi. Wanda wannan coins ne ko da a ce dala 10 kasa ko dala 5, za ga an ba coins din miliyoyi ne. Wannan kalan coins din da ake burning din ne. Wannan coins din da yana da matukar amfani, ya kamata ka je ka siye shi a yanzu da zaran ka kalla wannan bidiyon. Shi yasa ma ko gana muku wannan bidiyon yanzu. Kuma wannan bidiyon zaka siye shi ne da BNB Smart Chain. Zaka je can wallet ɗinka ta Binance, zaka je ka sai BNB Smart Chain, sai ka turo shi cikin Trust Wallet ɗinka. Sannan akwai contract address wanda zan baku, wanda za ku iya sayan coins ɗin nan, wanda zan iya muku shi a cikin Telegram in Allah da. Idan baka cikin Telegram, zan iya muku link ɗin Telegram na kasan bidiyon nan description. Sannan kuma dan uwa, kamanta yanzu ka fara ziyarta wannan channel, ka je kasan bidiyon nan, za ka wata alama inda aka rubuta subscribe in rubutu, ka je ka danna mana alamar subscribe, sai ka ma like wannan bidiyon idan ya burge ka. So ka manta dai ka tsaya ka sai wannan coins a yanzu yanda zaran ka kalla wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani, gashin za ku gama a cikin Trust Wallet. So kai tsaye mu yanzu zamu ja mu ƙofa wannan contract address din, wanda kai zan yi muku naku a cikin Telegram in Allah ya yarda. Gashi nan na ƙofa na. So bayan na ƙofa, sai na fita na da wannan. So kai tsaye da zarar na da wannan nan, kuna gani gashi da na cikin Trust Wallet ne. Kai tsaye zan zo nan wajen inda aka rubuta DApp nan, kowa ya sani, za mu danna wajen. Da zarar mun danna wajen, gashi kai tsaye za ku ga ya buɗe mana haka. So kai tsaye abin da zaka nemo a nan wajen shine aka nemo PancakeSwap. Kowa san PancakeSwap. Idan baka san shi ba, gashi nan za ku ga mana muku shi. Wannan shine PancakeSwap, wanda a cikin ne zaka sai wannan coins din. Kuma wannan coins din zaka saye shi ne da BNB Smart Chain. Bayan nuna muku BNB Smart Chain ina wannan riga na tura. So gashi nan za ku ga daman BNB guda biyu ne. Wannan shine Smart Chain din shi. So wannan zaka turo. Gashi nan ka duba ga muna da BNB na kimanin wajen dala 100, wanda za mu sai coins din a yanzu yanzu da shi. To kai ma zaka je ka sai BNB a cikin Binance ɗinka, sai ka zo nan ka wallet address din, sai ka turo zuwa nan wajen, zai shigo insha Allah. So bayan ka tabbatar ka turo BNB ɗinka, zaka sai wannan coins din, sai ka zo nan inda aka rubuta DApp ɗin nan. Bayan ka zo nan inda aka rubuta DApp ɗin nan, zaka zo nan inda aka rubuta PancakeSwap ɗin nan. Gashi za ka gan shi PancakeSwap. Daga nan wajen gashi na nuna muku, gashi za ga alamar logo din shi akwai ke kaka. So zaka danna wajen. So bayan ka danna kan PancakeSwap, kai tsaye za ga ya buɗe maka. So kai tsaye gashi za ga ya buɗe maka haka. Daga nan za ga BNB, ga BNB din mu nan da muke da shi, ga kuma nan select a currency. So nan za mu selecting wani coins ne mu siya. To sai ka danna wannan select a currency ɗin nan. Idan ka danna, zaka an ce ma search name or paste abin nan address. So nan sun ce ka searching coins din ne ko kuma kai pasting contract address din shi. To kai tsaye ai yanzu ko kai searching ba zai nuna maka ba, tunda yanzu ne ka fara shiga. Sai kai pasting wannan contract address din da muka baka anan. So bayan kai paste sai shiga shi nan, kai tsaye ga coins ɗin nan za ga nuna maka. So kai tsaye za nuna maka coins, ka danna kan coins din. So kai tsaye ga coins na wannan SafeMoon ɗin nan. So wannan coins ne wanda yana da matukar amfani. A yanzu yanzu ya kamata ka je ka sayi wannan coins din. To bayan ka tabbatar ka haka, to nan wajen sai ka rubuta BNB ɗinka da zaka siya na wani. So mu yanzu misali a ce na duka BNB ɗin mu da muke shi ko, sai mu danna max. So gashi nan mun danna max, yanzu ga adadin coins da ba mu. Gashi coins da ba mu wajen miliyan 9 ne da wani abu. Wannan coins ne wanda koya ya kasa kuɗi ya ba, za ga miliyoyi ne za ba coins din. So kai tsaye nan zaka zo da ka dudduba. So idan ka tabbatar kaya ka, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta alamar set ɗin nan, domin mutane da dama sun samu matsala a nan wajen, a wajen Lebac. Haka ne, mutane da dama ba su samu sun amfani da Lebac ba sosai inda muka muku bidiyo, saboda dalilin nan wajen percentage ɗin nan. So wannan wajen yana ya kamata idan kowanne coin zaka yi swapping a cikin PancakeSwap ɗin, ya kamata ka ringa wura, sai ka danna wajen. So gashi nan za ga 0.1%, gashi nan 0.5, ga kuma ga 1%. So sai ka zo nan inda aka sa 0.5 ɗin nan, sai ka danna inda abin ka zai yi sauri kai transaction, sai ka sa 15 kawai, ka bar shi akan 15%. So idan ka bar shi akan 15% ko shi kenan, sai kai back. So kai tsaye gashi nan za ku gashi nan yana kan 15% ne, sai ka danna swap. Gashi ga wannan coins shine wannan safe ɗin nan. So gashi nan za a gani ga BNB din mu, ga kuma yawan coins din da za a bamu. So kai tsaye zaran ka ga akwai, idan ka ga ya ma komai da komai, ko za ka iya danna confirm ɗin nan kawai. Gashi nan za ka confirm swap, daga nan za ka danna confirm. So bayan ka danna confirm, gashi nan wait confirmation. So kai tsaye confirm transaction. So kai tsaye gashi nan kamar yadda kuke gani, ga coins din mu nan, ga coins din mu nan wanda a bamu, ga kuma ga kuɗin mu nan da za a cire. Za a cire kimanin dala 96 ne. Ga charges din da za a nan na kimanin dala 1 network fee. So kai tsaye kawai sai ka danna approve da zaran yama. So kai tsaye gashi nan transaction submit. So kai tsaye gashi nan yanzu shikenan ya riga yi. Idan kuma kana so ka tabbatar ma ya riga yi, zaka zo inda aka rubuta view on Bitscan ɗin nan. Wannan shine daman da yake coins din yana kan network na Binance. Na ga muku wannan coins din har cikin Binance wallet zai shiga in Allah ya yarda, kuma yana gab da shiga. Yan yace muku Binance ce ma wallet ta karshe, wanda wannan coins din da zaran ya shiga Binance kuma su kansu ma su yi application din shi. Gashi nan za ku ga na ije muku hoto a gaban screen. So kai tsaye ko zaka idan na wajen view on Bitscan ɗin nan, zaka shiga cikin blockchain na Binance ka duba a gani. Gashi nan za ga success Gashi za ga success, ga hash transaction nan. To wannan coins mu yanzu already ya riga yi. Yanda zarar mun fita mun je cikin Trust Wallet ɗin mu, za mu ga coins mu. So yanzu already ya riga yi kenan, bara mu fita. So gashi nan mun dawo nan PancakeSwap, bara mu dawo wallet. So kai tsaye ga mashi an kwashe mana BNB ɗin mu. Da muka duba, za ga yanzu already an riga an kwashe mana BNB ɗin mu. So idan muka zo da kanan ƙasa, za ga coins ɗin yanzu. So kun ga coins ɗin nan, gashi nan, wannan shine wannan SafeMoon ɗin nan. Idan muka danna cikin shi, za ga wannan coins ɗin gashi wanda muka siya, muna da kimanin dala 900 da wani abu ne. Gashi nan za ku gan shi. Wannan coins ne wanda za a gani a yanzu ma tun kafin ma fa list ɗin shi a Binance, a wani exchange ma da za su fara, za ga yanayin tashin da coins ɗin. Idan ka zo ka duba, za ga yanzu ko dubawa kai a kasuwa, da wuya ka samu kalan coins ma wanda ya tashin coins ɗin nan. Gashi za gan shi, ko price ba a riga an same ba. Da yake wannan coins ne ko wanda aka ba da kuɗi a yawan maka su. To ina baka shawara, wannan coins ɗin ko na kuɗi kadan ka samu ka siya. Gashi za ga tashin da gashi za ga tashin da gashi nan plus 121 tashin da yake nan a yau. Gashi kuma wannan coins in Allah ya za a list shi a cikin Binance. In Allah ya yarda, ran Monday za a fara list shi a cikin wata exchange. Za a list shi a cikin exchange uku, wanda har da Binance, wanda su ma kansu daga nan za su yi application ɗinsu na exchange ɗinsu. So wannan coins ya kamata ka je ka siye shi a yanzu yanzu zaran ka kalla wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.